Ina cikin bincike sai na yi karo da wannan fa'ida mai matuƙar amfani wanda wani shehin malami Sheikh Abdulrahman Mahmud ya bayar da shi kyauta zuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Wannan fa'ida ce ta neman buɗi na ƙofofin arziki da samun wadata da rufin asiri. Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi yake azurtawa, shi yake wadatawa. Muna roƙo ga Allah ta'ala ya wadata mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. A komai yana tafiya a wannan doron duniyan bisa ga dalili. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa a kodayaushe muke da buƙata mu roƙe sa. So baya ga cewa kana tashi ka nemi halas, to akwai buƙata ka haɗa da addu'o'i da fa'idoji na neman buɗi daga Allah da rufin asiri. Ina bincike sai na karo da wannan addu'a mai matuƙan wato fa'ida wanda wani shehin malami Sheikh Abdulrahman Mahmud ya bayar da shi hidaya, cewa duk wanda ya yi sa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai buɗa masa ƙofofin arziki. A da farko yadda ake yin addu'an gashi kamar haka. A mutum zai nemi wato hatsi, wato ko dai dawa ko gero ko irin dai abinci da tsuntsaye ke ci. Bayan nan zai nemi wannan abincin, zai kai kilogram 250. Idan ya neme shi, sai ya kawo wannan abincin na tsuntsaye da ya nema, sai ya ajiye shi kusa da bakinsa, ya karanta wa'innan addu'o'i da zan kawo yanzu. Da farko zai yi salati ga Annabi, wato duk wata nau'in salatin da ya iya zai yi shi ƙafa 21 a wannan abincin. Bayan ya yi salatin Annabi ƙafa 21, sai ya karanta wannan aya ƙafa 111. Ayar tana cikin Suratul Ma'ida, aya ta 114. Ga ayar kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li'awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Za a karanta wannan aya a wannan abincin da aka nema kilogram 250, a karanta wannan aya ƙafa 111. Bayan an karanta, sai a sake rufewa da salatin manzon Allah, wato salatin da ya sawwaƙa ga Annabi Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai a karanta shi ma wannan salatin ƙafa 21. Sai a kai ma wato inda tsuntsu ke bi ko inda tsuntsu yake zama a koda yaushe, sai a kai masa wannan abincin, wato ya zama abincin tsuntsu ne zai ci. Za a ba wannan tsuntsun kyautan wannan abincin. To haka za a yi ta maimaita wannan aikin har tsawon wata guda. Ma'ana aƙalla zai yi wannan sau huɗu. A duk wata zai yi sau ɗaya, a duk sati zai yi sau ɗaya, a duk sati zai yi sau ɗaya har wata guda. Kullum zai maimaita aikin sau ɗaya a sati har tsawon wato wata guda yana yin wannan aikin. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda bayani ya zo, duk wanda ya yi wannan sirrin to ba zai taɓa rabuwa da abinci ba, kuma ƙofofin arzikinsa Allah zai buɗa masa gabar da yamma, kudu da arewa, zai riƙa samun ƙofofin samu da shi da iyalansa gaba ɗaya. Ba zai taɓa shiga ƙunci ko talauci ko rashin abinci a tare da shi ba. Ko da yaushe zai kasance cikin wadata. Wannan haka ake wannan aiki. Muna fatan al'umma su amfana da waɗannan addu'o'i wanda ake yi ana neman wato taimako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kyawawan sunayensa da ayoyin Alƙur'ani. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like. Sannan wayanda wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, Da su daure su danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, wannan zai sa su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rashin danna subscribe da alaman ƙararrawa zai iya sa mu yi sabon shiri mai matuƙar amfani ba tare da ka sani ba. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.